Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar gida na siyarwa gashi. A gidan ɗaki uku da falo ne. Gidan ya ginu sosai kuma layinsa close ne. Gashi nan baya fita. Yana nan a tsallaken nan na unguwar Liman. To duk ga maƙotansa, kuma nan hanya ce gata. Nan kana yin ta za ka faɗa wani hanyar da za ta kai ka Ring Road. Nan kuma ita ce za ka shiga cikin unguwa gashi. Wurin yana da location mai kyau. Nan masu chemist ne. Gashi duk ga maƙotansa. To bara mu shiga gidan. Kuma gidan an ɗaga shi. Ko da yake yanzu damuna ce, gari da hadari. Ba zai ɗauku yadda ya kamata ba, amma dai ga driving ɗinsa. Gashi. Ga rijiya nan tsundum da ruwa. Nan ga public toilet. Nan sai ka shiga corridor haka. Gashi sai ka shiga falo. Wannan shine falon gidan. Gashi gidan kuma ko ɗiga baya yi. Gashi damuna ce, ga ba mutum a ciki amma fes gashi. Da yake an taɓa ruwa. Gashi. To ga ɗaki na farko. Gashi. Shine haka ɗan ƙarami. Nan ga kitchen. Ɗan ga wayan nan. Bani wayan nan. Nan ga kitchen da komai da komai, gashi nan kitchen cabinet ɗinsa. Samansa ɗakin ne inda mutum zai sa tanki. Nan ga ɗakuna, ga ɗaki na farko. Gashi da ventilation a cikinsa. Gashi. To sai mu tafi ɗaki na biyu. Shi kuma da toilet a cikinsa. Ga ɗaki na biyu. Gashi. Gashi ga tagarsa. Ga kuma toilet ɗinsa. To haka gidan yake, ɗaki uku da falo, banɗaki biyu, rijiya. Ga gurin sa kayan kallo nan kuma inda suka sa nasu. Nan ma dai duk ga wayarin, mutum sai inda ya ga dama zai sa. Can gashi kayan wutan ma gasu nan masu kyau ne. Komai fa yayi a gidan gaskiya, ga TV box masu tsada an sa. Daidai aljihunka.
Ga kasuwa manan fa.